Bismillahi Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 19. Ko a can ɗin ma za ku yi abin da za ku iya ne, sauran kuma sai Allah ya nufa. Ni ba damuwa ta kuɗin da za ku ba mu ba. A'a, hasali ma idan kun ba da ya gaza min daga kuɗin da nake samu wajen kasuwanci na. Kawai ina tausaya yarinyar ne idan aka ce za a yi doguwar tafiya da ita. Duk da idanuwanka sun ga halin da take ciki da kuma matakan da muka ɗauka. A matsayinka na babban likita da duniya ke damawa da shi, take alfahari da shi, za ka fi ni sanin ƙalubalen da ke cikin wannan tafiyar taku. Shi kenan dakta, na batta a nan ɗin kamar yadda ka buƙata. Zan ba ta kyakkyawar kulawa kamar yadda kake buƙata ɗin. Allah ya ba ta lafiya. Amin, na gode. Likitan ya faɗi yana washe baki. Ya rubuce-rubuce Nabila ya akan fayil ɗin, sannan ya fita daga ɗakin likita na bin sa a baya. Bayan awa 4. Don Allah Khadijatu ki yafe min. Khadijatu, Khadijatu. Magana da Abid yake faɗa kenan bayan farkawarsa daga bacci. Khadijatu, Mom da Dad suka faɗa a tare cikin mamaki. Wace ce Khadijatu, Abid? Amara ta faɗa hawa yana sulalowa akan idanunta. Wani zafi da kunci na kusantowa a zuciyarta. Maƙogaranta haɗace yake mata saboda tsananin takaicin jin sunan da ke fita a bakinsa. A hankali ya fara buɗe idanuwansa da suke alamshe yana kallon mutanen da suke gabansa. Sai ganinsa yake suna zama uku uku. Ya sake rufe idanunsa da ƙarfi sannan ya sake buɗewa. A nan ya ga sun koma masa ɗaya ɗaya. Dad, ya kira shi yana matsa kusa da shi. Nabil ne ya fara matsa kusa da shi, ya fara gwada shi da auna sautin zuciyarsa. Alhamdulillah, me kake so haka abokina? Khadijatu, Nabil, Khadijatu ta ƙi yafe min. Kallon su Mom Nabil yayi cikin mamaki ya tambaye su, wace ce Khadijatu kuma? Mu kanmu ba mu san labarin ta ba Nabil. Allah ya sa ba ga moye da aljanu ba. Mom ta faɗi hawa yana zuba a idanta. Kai Abid ya shiga girgizawa. Khadijatu na ba aljana ba ce mom. Dan Allah ku je ku roƙa min yafiyarta. Ku ce ta yafe min. Ina son ta, zan aure ta da gaske. Abid, ka san me kake faɗa kuwa? A gabana kake cewa kana son wata, Abid? Amra ta faɗi cikin kaɗuwa da tashin hankali. Tana jin wani ƙullutu mai girma a makoshinta yana ɗauke numfashin da take da shi. Na sani Amra, na san me nake faɗa. Dan Allah ku je ku roƙa min Khadijatu, ku ce ta yafe min. Me kamata kake neman yafiyar ta, Abid? Dada ya faɗi cikin tausaya rayuwar ɗansa. Ido ya limshe yana cije leɓensa da ya bushe. Fyaɗe na mata tana ƙarama Dad. Na mata fyaɗe, na tafi na batta ban ƙara waiwayar ta ba. Sai yanzu da aka yi manuri, sannan na tuna da ita. Ta ce ba za ta yafe min ba Dad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abid, kai ne da yi ma 'yar mutane fyaɗe? Ka tsallake ta ka bata ba tare da ka ƙara waiwayar ta ba? Sai yanzu? Mom ta faɗi cikin tashin hankali, tana kallon Abid ɗin kamar wata sabuwar halitta a gabanta. Mom, na tuba, ban taɓa aikata zina ba sai a kanta. Don Allah ku je ku roƙa min yafiyarta. Baka tuba ba Abid, san baka tuba ba sai da ka juya. Da ba a yi wa ‘yarka fyaɗe ba na tabbatar da ba za ka tuna da ita ba. Hawa ya fara ambaliya akan fuskar Mom, tana jin wani sabon tashin hankali na ƙara kusantarta. Ashe dama kai ne dalilin wargaza rayuwar ‘yata? Kai ne azzalumin mutumin da ka kasa haƙuri da halalinka, har ka keta gonar da ba taka ba? Duk wannan tashin hankalin da nake ciki siyo mana shi kai da kuma jinka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka cuce ni Abid, ka cuci rayuwar ‘yanmu da bata san wace ce ita ba. Amara ta ƙarasa magana tana durƙushewa a wajen. Kuka take kamar ranta zai fita. Ji take ina ma a ce ranta ya bar jikinta kafin ta ga wannan baƙar rana mai tafa da munanan labarai a cikinta. Duk abin da ya faru ba da son raina ba ne Amra. Ƙaddara ce ta shiga tsakanina da ita har na aikata wannan mummunan kuskure a rayuwata. Amma wallahi ni ban taɓa aikata zina ba. Ni ba fasiki ba ne Amra. Nabil, ai kai ka san ko waye ni. Ko mata ba na son kallo balle na aikata alfasha da su. Ƙaddara ce ta faɗa kaina. Kai Nabil ya gyaɗa cikin jin tausayin abokin nasa. Yana kallon Dad da ya kasa koda magana, sai kallon Abid kawai yake ya rabka tagumi. Sai kuma tausayin ƙanwarsa da ke huda jikinsa, yana jin kamar shine silar wargaza mata farin cikinta. Dad, ka ce wani abu mana. Dan Allah ka je ka nema min auren Khadijatu. Dad ya girgiza kai yana kallon Amra da ta gama bashi tausayi. Ba zan iya zuwa ba Abid. Ba zan iya zuwa na nema maka aurenta ba. Sai dai ban ƙi na je na roƙa maka yafiyarta ba. Ruwansu ne idan sun ga ya kyautu su aura maka ita su baka ita, amma ba zan so kaina da yawa ba. Na gode Dad, hakan ma na gode. Na san idan ka je za su bani aurenta. Sautin kukanta Amra ta ƙara. Baƙin cikin ya mata yawa a zuciya.
Wani sabon cin fuska take gani ana mata a gabanta. Bata taɓa ɗauka cikin sauƙi Dad zai amince ba. Sai dai idan ta yi la'akari da yadda yake matuƙar son ɗansa, ba abin mamaki ba ne. Abin haushin ma bai iya masa faɗa akan kuskuren da ya aikata ba, sai lallashinsa da ya akan zai amince da batun nasa. Ana cikin haka likitan da ke kula da Nuri ya shigo ɗakin cikin sanyin murya, ya kira Dr. Nabil suka fita a tare. Bin su Dad da yanda suka ga yanayin likitan a gaggauce, ya sa su bin bayansa. Shi ma Abid cire ƙarin ruwan da ke jikinsa ya yabi bayansu. Ɗakin da Nuri take suka shige suka turo ƙofar. A ruɗe Dr. Nabil ya kanta yana danna mata ƙirjinta. Amma ina, bugun zuciyarta sai sauka ƙasa yake. Duk wani abu da zai gwada don ya daidaita buguwar zuciyarta ta ya kasa. Kansa ya dafe, hawa yana sauka akan fuskarsa. Wani dogon numfashi ta ja wanda su kansu sai da suka ji shi. Sannan ta yi lif, jikinta ya saki. Na'urar da ke auna buga zuciyarta ta koma zero. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabil ya faɗi yana zama da bas akan kujerar da ke gaban gadon. Ka yi haƙuri likita, lokaci ya yi, ta huta da wannan wahalalliyar rayuwa. Allah ya mata rahama. Likitan ya faɗi yana share hawayen fuskarsa, sannan ya lulluɓe ta da farin mayafi. Bai taɓa kawo Nuri mutuwa ba a yanzu, duk da a binciken da suka yi ta raunata da yawa. Ta kuma samu tawaya ta kowane sashe na jikinta, amma bai ɗauka ɗan ƙanƙanin lokaci za ta tafi ba. Lallai babu kusa a lahira. ‘Yar ƙaramar yarinya da bata da haƙƙin kowa a kanta, ita ce aka siya mata tikitin mutuwarta don zalunci. Hawayen fuskarsa ya share ya fice a ɗakin. Ya bar Nabil kamar wani sabon mutumi da aka dasa. Ba zai iya kwatanta yadda mutuwar Nuri ta shige shi ba. Ba zai iya faɗan adadin soyayya da yake mata ba, musamman da ta kasance ɗiyar ƙanwarsa mafi soyuwa a zuciyarsa. Fitar likitan ya sa su Abid suka tare shi suna tambayarsa lafiya, me ya faru? Sai ya girgiza musu kai yana ƙoƙarin danne hawayen da ke sauka a fuskarsa. Ku yi haƙuri, haka kawai ya faɗa ya wuce ta gefensu. Da gudu suka tura ƙofar ɗakin, nan suka yi karo da Nura an lulluɓe ta da farin zani, ga Nabil a zaune yana hawaye. Da gudu suka ƙarasa wajenta suka buɗe ta. Baya suka yi dukansu cikin tashin hankali. Dan Allah kada ku ce min Nuri ta mutu. Amara ta faɗi tana girgiza Nuri da dukkanin ƙarfinta, amma ko gezo ba ta yi ba. Fuskarta ta yi fayau kamar tana murmushi. Nuri ki tashi dan Allah, ki tashi ki ga mimi ɗinki. Nuri kin ce za ki dawo ki siyo min biskit a makaranta. Ya za ki min haka Nuri? Amara ta faɗi cikin ruɗiya kamar zautacciya. Matsa ta kusa da Abi ta shiga dukansa da ƙarfinta. Ka gani ko? Ka ga abin da ka janyo mana da son zuciyarka. Kai ne ka kashe min ‘yata Abid. Kai ne ka kai ta inda aka halakar min da ita. Laifin bai na maka da ka kashe min ‘yata. Abid na tsane ka. Ba zan yafe maka ba. Ta ƙarasa magana tana kuka tana dukansa. Shi kan kwata-kwata kwanyarsa ma ta kasa tuno masa komai. Addu'a yake idan mafarki yake ya tashi daga wannan ruɗaɗɗen mafarkin. Amma kuma hakan ya gaza domin yana jin dukan da Amra take masa har tsakiyar kansa. Janye ta Nabil da ƙarfi daga jikinsa. Ki tsaya ki nutsu mana Amra. Wace nutsuwa kuma? Wace nutsuwa zan yi ya Nabil? Ya kashe min ‘yata. Ta faɗa cikin sanyin murya, numfashinta na ɗaukewa. Nan ta zube a jikinsa sumammiya. Ƙanƙame ta Nabil yana kuka, kukan da yake dannewa ya ƙwace masa. Ji yake bai taɓa jin tashin hankali kamar irin wannan ba, tun da yake. A lokacin hankalin sama mai koma kan Abid da ya kasa motsawa. Suna kiran sunansa amma bai amsa musu ba, har sai da Dad ya taɓa shi. Lu ya tafi zai faɗi, Dad ya saurin tarasa ya faɗa jikinsa. Ya Allah, kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ɗauka ba. Dad ya faɗi yana ƙanƙame Abid da ke jikinsa, hawa yana ɓallewa a idonsa. Rayuwa na ba da sauyi da zaɓi ga kowane ɗan adam. Sai dai kasawa da gaggawa ta mutum takan sa ya ƙosa akan zaɓin alkhairin da ke gare shi. Wani ɗan siririn layi ne da yake raba tsakanin farin ciki da baƙin ciki, ya haɓaka, ya keta duk wata alfarma da mutane biyun nan suke da shi. A yayin da igiyar aminci ta datse daga riƙon da suka wa junansu. Zargi, da na sani, da kuma ɓallewar teku daga mahangarsu ya taimaka musu wajen rarrabuwar kawunansu. Bayan sa'a guda, wannan wata sa'a ce da ta naɗe farin ciki da kuma rayuwarsu. Hawayen da ke zuba a idanuwansu ya gaza ɗaukar kuncin da suke ciki. Don bayan farkawarsu daga suman da suka yi, idanuwansu ke hasko musu fuskar kyakkyawar ‘yarsu. Tunaninsu na wulla su wata duniya ta daban da ta zo ta gifta musu a tare da ita. Amma kuma kamar suna son ƙaryata abin da idonsu yake gani. Suna so su ce mafarki ne da ya ɗauke su cikin wahalallen baccin da ba a shirya yinsa ba. Sai dai dandazon mutanen da suka yi karo da su a ƙofar gidan, shi ya ƙara daddatsa kowane sassa na jikinsu. Da gaske ne Nuri ta tafi ta ba su a wannan duniya. Da gaske ta tafi, ta yi tafiya da har abada ba za ta ƙara dawowa a cikin rayuwarsu ba. Tun zuwansu mutane suke musu kallon tausayawa da alhini.
Motar da ta ɗauko su bata ƙarasa tsayawa ba, suka ɓalle murafan mota suka fito. Duk a cikinsu babu mai yiwa wani magana. Asali ma sun zama kamar baƙin halitta ga junansu. A haka suka isa babban falon gidan. Suna shiga suka yi karo da wasu dandazon mutanen a zazzaune cikin hijabai da carbi a hannayensu. Tashi Mom ta ƙarasa kusa da su ta riƙo hannayensu. Kamar wanda ake sarrafa tunaninsu, haka suka bi ta har zuwa falon Dad. Suna shiga suka ci karo da gawan Nuri, an lulluɓe ta a cikin likafani, a kwance a cikin makara. Tuntuna aka shirya ta, sai dai ba a kai ta makwancinta ba, ana jiran ku tukuna. Idan kun dawo kun mata addu'a, kuma kun mata kallon ƙarshe. Mom ta faɗi tana ƙoƙarin tsaye da kukan da ke zuba a fuskarta. A hankali suka cire ƙafafunsu har suka ƙarasa gaban gawan Nuri. Tsuguna suka yi a tare suna shafa fuskarta. Da gaske dai kin tafi kin ban mu, Nuri. Ashe dama rayuwarki ba mai tsayi ba ce? Kin zo ne ki nuna mana fuskarki, kana ki tafi ki bar mu? In dai har akwai wani haƙƙi na da kika ɗauka, to na yafe miki, Nuriya. Na yafe miki duniya da lahira. Allah ya miki rahama, ya sa mutuwarki hutu ce a gare ki. Ya miki sakayya akan zaluncin da aka aikata miki. Amara ta faɗi cikin tsananin kuka tana shafa fuskarta da suka buɗe. Daga haka ta tashi ta bar falon ta koma ɓangarenta. Shi ma Nabil addu'ar rahama ya nema mata, amma kuma ya kasa magana, saboda abin da yake ji ya dunƙule masa a maƙoshi. Da shi aka je aka kai ta makwancinta, yana gani aka rufe ‘yar tasa da yake son tafiye da rayuwarsa a makwancinta. Shi ne tsanin komai, ƙila ba don abin da ya aikata ba, da har yanzu Nuru na raye. Yana ji yana gani ya baro Nurinsa a kwance a cikin gidanta na gaskiya. Shi kenan rayuwa, shi kenan duniyar, ba komai a cikin taface tashin hankali. Rayuwarsu ta ƙara hautsinewa, dukansu sun fita a kamanninsu. Musamman idan mutane suka yi masa gaisuwa suna yaban halayyar Nuri, kasancewa ta yarinya mai shiga rai. Gashi ko kaɗan ba ta fushi, fuskar ta ɗauke da fara'a ko da yaushe. A shekarunta 6 na duniya, duk wanda ke zaune a gidan ya san alkhairinta. Hatta masu aikin gidan sun yi kuka, kasancewar ta shiga ransu sosai. Ita ce dalilin ƙarin albashinsu lokacin da ta ga ana raba musu kuɗi. Sai ta tuna nauyin da ke kansu. Hakan ya sa ta ce Dad ya ƙara musu, ya musu kaɗan. Ko ita tana amfani da fiye da hakan a sati guda. Shafa kanta yana murmushi, bai tsaya ja ba kuma ya ƙara musu albashin daga 30,000 ya koma 50,000. Wannan alkhairi da ta yi musu shi ya sa su koka akan mutuwarta. Bayan sati ɗaya, mutanen da suka zo gaisuwa sun koma gidajensu da garuruwansu. Gidan ya dawo daga su sai su. Ma'aikatan gidan suna gudanar da aikinsu cikin taka tsantsan. Ba sa son su yi ko da wani ƙwaƙwaran motsi ne. Nabil ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya dawo musu da walwalarsu, amma kuma abin ya gagara. Kamar dai yana ingiza su ne akan su ƙara shiga damuwa. Hakan ya sa ya bi iyayensa da suka zo gaisuwa suka tafi jiharsu. Sun ba Amra da kewa mai yawa. A hankali ta fito daga ɗakinta hannayenta janye da ƙatuwar jaka ta matafiya. Fuskarta ta yi fayau ta rame, kamar wadda ta shekara tana rashin lafiya. Komai na rayuwa ya sire mata. Tana ganin ƙawa da ke cikin duniya ma duk ta fice mata a kai. Kai tsaye babban falon da Abid yake zaune ta nufa. Yana zaune da waya a hannunsa yana kallon wayar, hawa yana zuba a kan fuskarsa. Hoton Nuri ne ya sa a gaba, wani tana dariya, wani kuma shi da ita. Yawanci ma nasa da ita sun fi yawa. Ta ja ta tsaya a gabansa tana bubbuga jakar don ta da shi hayyacinsa. Cikin sa'a ko ya ɗago da kansa. Mamaki ya ganin ta sanye da hijab, ga kuma wata ƙatuwar jaka a hannunta. Sai dai bai magana ba, asali ma kallonta yake kamar yadda take kallonsa. Abid, ni zan tafi gidanmu. Ina son ka bani takardar saki na. Saki kuma? Ya faɗi da mamakinsa. Saki nake so kaman, Abid, domin abin da ya haɗa mu ya raba mu. Nuri ce dalilin da zan ci gaba da zama da kai, amma kuma tunda yanzu babu ita, kaga kenan gara na barka ka wataya a gidanka, ka auro Khadijatin da kake so. Ni ba zan iya ci gaba da zama da azzalumi irin ka ba. Kai ne dalilin da yasa na rasa ‘yata ta mutu. Idan har na ci gaba da zama da kai, wata rana zaluncin ka zai iya dawowa kaina, ni ma a farmin kamar yadda aka farwa ‘yata. Abid, ba zan iya zama da kai a yanzu ba. Wallahi zuciyata ta riga da ta tsane ka. Duk sanda na ganka sai na ganka a matsayin makashin da ya kashe min ‘yata. Kai ya gyaɗa mata, hawayensa na ƙaruwa. Lokacin hasida sun fito jin hayaniyar Amra. Sai dai abin da suka ji Amra na faɗa ya kashe musu jiki. Hanya Abid ya nuna mata da hannu. Ki je Amra, ki je gida. Ba zan hana ki tafiya ba. Sai dai ba zan iya sakin ki ba. Abid, idan na tafi ba zan dawo ba. Ka bani takardar saki na. Ta faɗi cikin harguwa. Kai ya girgiza mata yana jin bugun zuciyarsa na tsananta saboda tashin hankalin da yake ciki. Bakinsa ya shiga rawa, amma kuma ya kasa magana. Hakan ya sa ya juya ya bar falon gaba ɗaya ya shige ɗakinsa ya rufe ƙofa. Amra ta ja jakarta tana kuka.
Ji take kamar wani sashi na zuciyarta na gargaɗinta akan ta zauna. Sai dai wani sashi na zuciyarta na hango rashin yiwuwar zaman nata a gida. Dan tsafta kaicin Abid zai haddasa mata bugawa zuciya. Da sauri mom ta bi ta tana kiranta, amma bata tsaya ba. Sai ƙara saurin tafiyar ta ma da tai, tana girgiza kai tana kuka. Yayin da Dad ya bi bayan Abid, sai dai yana murɗa ƙofar ɗakin ya ji ta a rufe gam. Buga ya shiga yi da ƙarfinsa, amma kamar baya jin motsin kowa. A hankali ya kara kunnensa a jikin ƙofar, nan ya jiyo shi shekar kukan Abid. "Abid, ka buɗe min ƙofar nan," Dad ya faɗa da sigar lallashi, amma kamar bai ji ba. Komawa da sauri ɗakinsa ya lalubi mukullin, ya buɗe ɗakin ya shiga. Sai ya ga Abid kwance akan kafet yana fadda numfashi sama-sama. "Abid, me ya faru da kai?" Dad ya faɗa cikin tashin hankali. "Haƙi ne ke bibiya ta, Dad. Don Allah ku je ku roƙa min yafiyar Khadijatu. Ku ba ta haƙuri. Na tabbatar idan ba ta yafe min ba, rayuwata ba za ta da daidai ba." "Za mu je, Abid, ka tashi kai wanka. Yau ɗin nan za mu je, ba ma sai gobe ba, da yardar Allah." Yana jin haka ya tashi ya shige toilet. Cikin abin da bai gaza awa guda ba, duk suka shirya har mom suka nufi airport. Da na dama an musu booking ɗin jirgi, suna zuwa suka shiga suka ɗauki hanyar Kaduna. Kaduna, Nigeria. Lokacin da suka zo ƙofar gidan sosai jikin su da ya sanyi, domin da fara sun yi zaton yarinyar ‘yar talakawa ce. Duba da cewa a hanyar Abid ya ce ya ganta ya mata fyaɗen. Hon suka yi, mai gadi ya wangale musu ƙofar gidan. A nan suka yi karo da manyan motocin gidan, wanda ya ba su tabbacin wani al'amari mai muhimmanci ne ke faruwa. Ba su gama jimamin abin da ya faru ba, suka ga mutanen da ba su tantance kamar su ba sun fito. Abu Imran da Abdul, sai baban Indo, sun rako su, kowa fuskarsa ɗauke da fara'a. Suna ɗaga masa hannuwa suka fice daga gidan. A lokacin kuma idanuwansa ya sauka akan Sidat da Mom. Ƙarasawa Sidat suka yi fuskarsa a ɗan sake. "Wa nake gani kamar mai tama?" Abi Imran ya faɗi fuskarsa ɗauke da murmushi gami da mamakin ganinsa. "Ni ɗin ne dai, Dr. Imran." Ƙarasawa ya taro shi suka haɗa hannu waje ɗaya. "Ka ce gaba ɗaya kai da iyalinka kuke tafi?" "Ai kuwa, nan ne gidanka?" Murmushi Abu Imran ya yana yawata da idanunsa a harabar gidan. "Ga dai ɗan akurkin da muke rayuwa da iyalina gaba ɗaya." "Wannan ai ya wuce akurki, dakta. Allah ya sanya alkhairi a cikinsa." "Amin," ya faɗi lokacin da suka shiga falo. Bayan sun zauna ne aka sake sabuwar gaisuwa. Fuskarsa ɗauke da fara'a sake haɗuwa, duk da ba wai shakuwa ce ta sosai ba. Zama ne haɗa su a jirgin sama har kusan sau uku. Wannan dalili ya sa suka haddace sunayen junansu. Bayan an gabatar musu da abin sha da na motsa baki, suka sake sabuwar gaisuwa. A nan da ya gyaran murya. "Wani al'amari ne mai girma ya kama gidan nan, Imran. Sai dai na yi mamakin ganin ka ɗaya daga cikin mazauna gidan nan. Amma zuciyata ta samu nutsuwa da ninkuwar kunya akan wadda na taho da ita a baya. Wani al'amari ne wannan, Alhaji Mai Tama?" Nuna masa Abide da hannunsa. "Ko za ku iya gane wannan yaron?" Wura masa ido suka yi na ɗan wani lokaci, amma kuma suna cikin kokwanto da shakku a kansa. "Kai, gaskiya ban gane shi ba. Amma kuma fuskar na min kama da na wanda na sani a kwanaki 2n da suka gabata. Shi ne, ba kama ba ce. Abubuwa da yawa sun faru bayan barinsa gidan nan, kamar yadda ya ba mu labari ya taho nan neman yafiyar ku. Haƙƙin da ya ɗauka ya ɗora a kansa, ya dawo yana bibiyar ruhinsa da kuma farin cikin da ya masa saura a rayuwarsa. Ciki kuwa har da rasuwar ‘yarsa da kuma gujewar matarsa daga gare shi." "Kamar ya kenan?" Abdul ya faɗi yana kallon sa a ɗage. Cikin nutsuwa, da ya shiga ba su labarin iftila'in rayuwar da ya faru da su, dan daga farkon yi wa Nuri fyaɗe, da tafiyar Abid, da komawa da ya da ciwon zuciya, har zuwa yau da suka taho da kuma dalilin zuwan nasu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda mutanen falon suke faɗa kenan suna jijjiga kansu cikin jimami da kuma tausaya halin da suka shiga. "Allah ya ji kanta ya mata rahama, ya sa mutuwa hutu a gare ta, ya sa mai ceton iyaye ce. Amin," Sidat suka faɗa, yayin da Abid ke goge hawayen da ke zuba a kan fuskarsa. Tabbas duk abin da ya faru da Abid, haƙƙin Khadijatu ne yake bibiyarsa. Haƙƙin da ya da kusa da kowane farin ciki da karsashin da yake da shi. Duk da cewa a rayuwa akwai ƙaddara, akwai kuma sanadin ƙaddara. Shi ne silar ƙaddara da ta afka a ‘yarsa. Ko da iya wannan aka bashi, ya sami ilimi a rayuwa. Ya kuma fahimci darasin da ke cikin zalunci da kuma haƙƙin wanda ke bibiyar mutum. A matsayina na uba ga Abid, ina ƙara ba ku haƙuri da ku yafe masa. Don Allah, ba don abin da ya aikata a kanku ba, sai don hukuncin adalcin da kuka samu daga mahaliccinsa. Mu ai mun yafe masa tun ranar da abin ya faru. Abin da kuma ya rage shine tsakaninsa da yarinya da ɗan uwanta. Su ne suka fi mu jin zafin abin da ya faru da su. Su ne suka sha wahala da fuskantar ƙalubale kala-kala a cikin rayuwarsu.
Abu Yasir ya faɗi yana ƙoƙarin dakatar da Imran daga son yin magana. Dan Allah, idan babu damuwa za mu iya ganin ta a yanzu? Kallon Anwar Abu Yasir, ka kira Khadijatu da Ishak. Tashi ya haura sama, bai jima ba sai gashi sun sauko daga matattakalar bene. Tana sanye da doguwar riga fara, an mata ado da ja da farin duwatsu masu sheƙi. Taya ne kanta da ɗan kwalin doguwar rigar. Tunda ta fito su da suke binta da kallo, a zuciyarsu kuwa sai kiran barakalla suke, saboda tsantsar kyawunta da nutsuwarta. Gefen Abid kuma ji yake kowane taku da take yi, tana yin sa ne da buga zuciyarsa. Idanuwansa kamar za su faɗo saboda kallonta. Ya shagala ƙwarai. A jikinta take jin ana kallonta. Hakan ya sa ta tamke fuska, ta ƙara tsuke ɗan ƙaramin bakinta. Hakan sai ya ƙara fito da kyanta. A hankali ta motsa bakinta ta yi sallama. Saka amsa a tare, sannan ta zauna a ƙasan kafet ɗin, ita da Ishak. Ta gaskiya dai ko ni ce matar Abid zan iya ɗaukan wannan fushi da shi. A? Kai, wasu mazan ma dai suna da son kansu. To yanzu dai gashi nan yayo gangami an zo a ƙara ba Khadija ta haƙuri. Shin kuna ganin za ta sauya zani? Wannan karan Khadijatu za ta yafe mishi? Kuna ganin iyayensa za su cika mata ido har ta sauko daga kan zuciyar da ta hau? Shin iyayensa za su iya ƙarfin halin nema masa aurenta kamar yadda ya buƙata? Iyayenta za su yarda su ba da auren nata idan har sun buƙata? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.